Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tabbatar da ƙarin kwantiragin ɗan wasan gabanta ɗan asalin ƙasar Brazil Vinicius Junior. Ɗan wasan da ya taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wajen lashe gasar zakarun nahiyar Turai. Ɗan wasan shi ne wanda ya samu nasarar zira ƙwallo ɗaya a wasansa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Kwantiragin ɗan wasan zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har zuwa kakar shekarar 2026. Ƙwallon ƙafa daga nahiyar Turai na rububin ɗaukan ɗan wasan gaba ɗan asalin ƙasar Najeriya Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Ɗan wasan da ya kasance gwarzon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a kakar da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Manchester United har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na rububin ganin ɗaukan ɗan wasan. Tottenham ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan tsakiya na Brighton Yann Bissouma. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Mali ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a kan kwantiragin shekara 5. Yunƙurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham bai wuce yin garambawul a kaka mai zuwa ba, musamman a buga gasar zakarun nahiyar Turai da za ta fafata a kaka mai zuwa. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Vincent Kompany ɗan asalin ƙasar Belgium ya tabbatar da karɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley a matsayin mai horarwa. Ɗan wasan na baya, wanda ya samu nasarori da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a shekarun baya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley ta tabbatar da ɗaukansa a matsayin mai horarwarta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan gaba Pablo Torres. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Sipaniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan, inda ya rattabawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kwantiragi har zuwa kakar shekarar 2026. Barcelona ta tabbatar da kwantiragin ɗan wasanta na baya Dani Alves ya ƙare, ba za ta ƙarawa ɗan wasan kwantiragi ba. Ɗan wasan da ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a watan Janairu, wanda ya shafe watanni 7 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Rahotanni na nuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta cimma yarjejeniya da Bayern Munich a kan yunƙurin tafiyar ɗan wasan gabanta. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu ka iya tabbatar da ɗaukan wannan ɗan wasan. Perez ya bayyana wa manema labarai, ɗan wasa Kylian Mbappe tilasta shi aka yi ya rattabawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris St-Germain kwantiragi, bai wuce bugawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasa ba. Ɗan wasan dai tilasta shi wai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris St-Germain suka yi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kan ɗan wasanta na tsakiya Marc Roca. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu sun cimma yarjejeniya a kan zunzurutun kuɗi Euro miliyan 12. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ta yi rashin nasara da ci 4-0 har gida a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Hungary. Tun bayan shekarar 1964 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ba a samu nasara da gagarumin rinjaye a hannunta ba. Nottingham Forest ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a kan mai tsaron ragarta Dean Henderson ɗan asalin ƙasar Ingila. Dean Henderson dai ba ya samun dama bugawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta tuntuɓi Manchester United a kan ɗaukan wannan ɗan wasa.
Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga nahiyar Turai na rububin ɗaukan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla Jules Kounde. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa, ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da ya haɗa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Chelsea da har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. A safiyar yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla akan ɗan wasan. Wasa Paul Pogba ya yi watsi da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kuɗi Euro 350 a duk sati. Ɗan wasan ya gwammace komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ke ƙasar Italiya. Ɗan wasan ya yi watsi da kwantiragin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan ɗan wasan gabanta Romelu Lukaku. Ɗan wasan da ya sauya sheƙa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan zuwa Chelsea a kakar da ta gabata. Inter Milan na son ɗaukan ɗan wasan a mataki na aro. Wata majiya na nuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan da kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen wannan wata da muke ciki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na dab da cimma yarjejeniya da ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tuntuɓi ɗan wasan a ƙarin kwantiraginsa, inda ba su cimma yarjejeniya ba da dillalin ɗan wasan. Thomas Tuchel shi ya yi sha'awar ɗaukan wannan ɗan wasa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ware zunzurutun kuɗi Euro miliyan 50 Domin cefano ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Robert Lewandowski. Tun a kwanakin da suka gabata ɗan wasan ya tabbatarwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na da sha'awar barin ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta shiga cinikin wannan ɗan wasa a kwanakin da suka gabata. Amma duk da haka ɗan wasan ya nuna sha'awarsa na komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan Paris Saint-Germain. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus akan ɗan wasanta na baya Matthijs de Ligt. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Netherlands. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na buƙatar ɗan wasan domin maye gurbin Harry Maguire. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag shi ke buƙatar ɗaukan ɗan wasan. Safiyar yau ne hukumar da ke shirya gasar Premier League ta ƙasar Ingila ta fitar da jadawalin kakar shekarar 2022 zuwa 2023. Za a fara kakan ne a ranar Juma'a 5 ga watan Agusta, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Sauran wasannin sun haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham da Liverpool. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Pierre-Emerick Aubameyang ya tabbatar da za su yi duk mai yiwuwa wajen taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wajen ƙarƙarewa a mataki mai kyau a kaka mai zuwa. Ɗan wasan ya ƙara da cewa babban burinsu shine lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Andalus ɗin. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na gaba Marco van Basten ya ce duk mai haɗa ɗan wasa Lionel Messi da Cristiano Ronaldo to tamkar ka kira shi ne wanda bai san komai a harkar ƙwallon ƙafa ba. A cewar ɗan wasan, ɗan wasa Lionel Messi ba tsaran ɗan wasa Cristiano Ronaldo ba ne ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto, Pablo Vieira. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun cimma yarjejeniya da ɗan wasan. Ɗan wasan zai rattaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kwantiragin shekara 5.
Manchester United ta tuntuɓi ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford Christian Eriksen, ɗan wasan da kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ɗin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tabbatar da raba gari da ɗan wasanta na baya Andreas Christensen. Ɗan wasan ya ƙarƙare buga wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan ƙarewar kwantiragin ɗan wasan. Ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta tura tayin kwantiragin shekara 4 ga ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a ƙarshen wannan wata da muke ciki. Rahotanni na nuni da cewa yarjejeniyar ta yi ƙarfi tsakanin ɗan wasan Paulo Dybala da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Watan Janairu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan suka cimma yarjejeniya da ɗan wasan tsakiya ɗan asalin ƙasar Portugal wato Renato Sanches. Ɗan wasan mai buga gurbin namba 10 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille da ke ƙasar Faransa. Watan Janairu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu suka cimma yarjejeniya akan ɗaukan ɗan wasan.